Wannan alloba tana da hatsari ƙwarai da gaske a cikin zamantakewan yau da gobe. Sannan wannan alloba hatsarinta ya kai matakin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ja kunnen duk wani mai imani akan ya nisance ta. Sannan matakinta ya kai bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa mutane, ya musu jan kunne, ya nuna musu hatsarin abin, saboda su san cewa lalle wannan bala'in ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. ‘Yan uwa musulmi, wannan cuta da wannan bala'i wani bala'i ne? Shine bala'in da ake kiran shi da suna ko rashuwa ko rushuwa ko rishuwa, ya'ani abin da ake cewa cin hanci da rashawa. Saboda mutum ya ɗauki wani abu ya ba da saboda ya tabbatar da wani abin da ba tabbatacce ba ne ba. To wannan iya ɗaya daga cikin mafi hatsarin abubuwan da addinin Musulunci ya ja hankalin duk wani mutum mai imani. Kar ka sake ka zama ɗaya daga cikin biyun nan, ko mai ba da rashuwa ko kuma mai amsar rashuwa, saboda dukkan ɗaya daga cikin biyun nan lalle akwai ukuba mai girma wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya musu tanadi a kai. ‘Yan uwa musulmi, lalle Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora amana akan ɗan adam cewa duk abin da zaka samu na dukiya da dukkan abubuwan da zaka yi da amfani da su na amfani, to ka tabbatar da cewa wannan abin ya dace, addinin Musulunci ya yarda da wannan abin da zaka yi amfani da shi. Idan ya zamanto dukiya ce, zamanto dukiya ce wanda addini ya yarda. Idan ya zamanto wani abin amfani ne, matsayi ne, ka tattaka matakin da addini ya yarda a kai wannan matsayi. Kar ka yi biye-biye ta hanyar ba da cin hanci, ba da kaza, ba da kaza. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Imamu Tirmizi, Allah ya rahama a gare shi, hadisin Abdullahi dan Amr, Allah ƙara yarda a gare su, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsine ma mai ba da rashawa da mai amsar rashawa. Duk wanda zai ba da ya tabbatar ya kwana da sanin cewa manzon Allah ya tsine mashi albarka. Wanda zai amsa ya tabbatar da cewa manzon Allah ya tsine mashi albarka. Bayan Allah, mu sani cewa a yau rayuwar da muke, wannan amsar rashuwan ya zama wata ƙofa buɗaɗɗa, don da wahala kaga wani daga cikin mutane yana kaiwa ya kawo akan wani abin da ya tabbatar da ba haƙƙin shi ba ne ba. To face me zai amfani da shi? Zai amfani da hanya ta ba da rashawa, ko kuma ya amfani da ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ita ce wasaɗa. Yana so ya samu abu kaza, to sai ya biyo tsani, kusanci. Ina da kusanci da wane, duk da cewa ban cancanta ba, amma tun da ga wane, shi kuma wanan nan namu ne, da haka dole zai ɗauko ne kafa ni a wannan wajen. Hanya ta farko. Hanya ta biyu, jahin. Mutum ya amfani da matsayin da yake da da girman da yake da wajen cin hanci da rashawa. Idan aka yi magana, ce ni na ce a yi kaza. Da me yake takama? Yana takama da wannan matsayin da yake da. Ko kuma abu na uku, mutum ya ɗauki kuɗi ya ba da don a bashi wani abin da ya tabbatar da cewa ba haƙƙin shi ba ne ba. Waɗannan hanyoyi guda uku su ne mafi yawancin hanyoyin da suke hana mutane su rayu akan yanayin da ya kamata. Sai a ɗauko wanda bai cancanci abu kaza ba, ga can wanda ya cancanta, me yasa ba za a ba wani ba? Saboda bai san kowa ba. Me yasa ba za a ba wani ba? Saboda shi ba kowa ba ne. Me yasa ba za a ba wani ba? Saboda bai ba da rashawa ba. Ana haɗi ana ƙarawa, dosiye za ka kai ka ajiye, a ce to wannan dosiyen naka dole sai ka ɗora mishi dutse. Miye dutsen da za ka ɗora mishi? Wai sai ka ɗora wasu kuɗin da za a ma dosiyen hidima. Hidiman me za a mishi? Ba ta komi ba. Shi wanda yake zaune a wannan wurin aljihun shi zai sa, an yi so tukun zai najjaha wannan dosiyen naka ya gaba. Akwai ɗaya daga cikin uwa da muke sallar Juma'a da shi a nan, yake bani labarin wani bawan Allah da ya yi wani aiki na kwangila. Ya yi aiki, ya cika duk ka'idan da ya kamata. Kuɗaɗen shi suka mallake sama da shekara 7. Cikin taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kadarta wanda yake wajen aka ɗaga shi aka kawo wata. Ta kiraye shi, kai ne mai dosiye kaza? Ni ne. Kai ka aiki kaza? Ni ne. Zo kaza kaza kaza. Ta ɗauki kuɗin shi ta lalata bashi. Yace yake tambayanta, me ya hana waɗannan kuɗaɗen su hutu? Ta ce wallahi komi an yi, wanda yake zaune a wajen ne kawai ya ƙyale hana. Me yasa? So yake dole sai ya bashi percentage. Ya ce to a huddo kuɗin nan, kai kana da kaso kaza, kana da 5% ko 3% ko 2% a lokacin tukun wai zai yi hidiman huddo wannan aikin. Alhali kujeran da yake samanta da kuɗin talakawa ake biyan shi, kuma ya zauna a wannan wajen ne dan ya muku irin wannan aikin, dan shi aka ɗauke shi. Amma yau ya zama wani abin da haddis wala haraj, ana ga ba komai ba ne ba. Don haka duk mutumin da zai yi irin haka ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine mai albarka. Bayan Allah, rashuwa tana da huskoki daban-daban.
Akwai wanda zai ba da rashuwa a ayyana shi a matsayin mai hukunci ko mai zartar da abu kaza, alhali bai cancanta ba. A irin wannan lokacin sai ga yana salwantar da haƙƙin wanda ya cancanta. Ya cancanta wani a mai kaza, sai a ƙi mishi. Wani bai cancanta ba, sai a jayo shi sai a mai. Ga haƙƙin wani, sai a hana shi hutowa. Wannan iya daga cikin abubuwan da suke faruwa, kuma wanda duk abin da ke kawo wannan shi iya daga cikin sura ko kuma huska na abin da ya shahi rashuwa, ko mutum ya yi amfani da wannan rashuwan nan saboda ya samu wani matsayi, ya lala kuɗi, kuɗi gari ya ba da saboda a ɗauke shi aiki kaza, alhali aikin na akwai wanda suke gaban shi wanda su ya kamata a ɗauka, amma ba za a haka nan ba. Wanda wannan yake sa mutane da yawa zai sa su cikin hali na wahala, saboda ga can wanda ya cancanta sai a ƙi bashi, sai a ɗauko wanda bai cancanta ba sai a bashi. Me zai biyo baya? Matsaloli na sahe daban, na rana daban, na marace daban. Kuma babu ran da mutane za su ga da kyau su zauna lahiya, wallahi matuƙar ba a mai da komi aka ajiye shi a gurbin da ya kamata a ajiye shi ba. Huska ta gaba, iya daga cikin huskokin da ake badawa don samun matsayi, ko kuma irin kyaututtukan da wasu almajirai za su ma malamansu don su ba su fuwan na daraja saboda su samu su yi najahi a cikin imtihani. A yi examen ka ba da kuɗi. Wata baiwar Allah take bani labari, wata shekara an zo yin bac, ta yi magana da ɗaya daga cikin correcteur ɗin cewa za a ba da wani abu. Ita abin da take ma kuka har yanzu, kuɗin da za ta ba da a cikin ƙur'anin Allah aka sa kuɗin. Wa hana cin rashuwa? Ba ƙur'anin bai bayani? To a cikin ƙur'anin aka ɗauka aka ba wanda candidat in ya kai ma shi mushen, ya buɗe ƙur'ani, ya ɗauki kuɗi ya ba ta ƙur'ani. Kuma ka ce so kake ka samu diploma inda za ka samu albarka a rayuwa. Haba. Da haka iya daga cikin hanyoyin haka. Ko kuma ka ga misali malami ne a jami'a, wani ya ɗauki wannan abin a matsayin wani matakin da zai amfani da shi wajen lalata yara. Kuma ana samun suke da irin wannan tunanin, a hana yarinya ta yi gaba ko ta yi baya, dole sai in ta yarda ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ko kuma da gangan kawai, ko don keta, ko na makamancin wannan. Ka sani wallahi duk abin da aka baka na aikin al'umma sai Allah tsira ka tambaye ka a gobe kiyama. Duk wanda ya cancanta ya wuce bai wuce ba, ka tabbatar da cewa amana ce a saman wuyanka, Allah sai ya tambaye ka gobe kiyama. Aikin iya da girma. Da ka iya daga cikin sura yanayi na ba da rashuwa, wani zai ba da kuɗi, wani kuma zai ɗauki wani kaya na hidima ya baka. Misali kai babban ma'aikaci ne, an tado ka daga waje kaza an kaka garin nan, sai a samu wani kaso na 'yan kasuwa sai su maka wata kyauta da ake kiranta da suna halawa, ya'ani wani abin da ko kuma karramawa, ko a ce kyauta, ko a ce gaisuwa ce muka zo. A dalilin gaisuwar nan sai su ɗauki kuɗaɗen miliyoyi su baka, ko kuma a ka zo ba gida gare ka ba, ko kuma a ka zo kana buƙatan kaza, duk abin da ka nema za a waffara maka komi, saboda sun san cewa zuwa gaba kaɗan za ku haɗu. In kuka haɗu harka aiki, me ake so ka yi? Ka ɗaga ƙafa. Rashuwa ce wannan. Kuma in ka ci wannan kayan ka ci haram. Da haka wajibi ne mutum ya kiyaye, ya san me yake ci, me yake samu. Bayan Allah, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa, qul ara'aytum, faɗi musu wai ku bani labari mana game da abin da Allah ya sabkar a gare ku na arziki, sai kuka sanya wannan arzikin na Ubangiji subhanahu wataala ku halatta abin da ku ga dama, ku haramta abin da ku ga dama. Allahu azina lakum, wai Allah ne ba ku izini akan ku amshi rashuwa, ko kuma kiran ƙarya da kuke kuna danganawa zuwa ga Allah subhanahu wataala? To wannan iya daga cikin matsalar da take damun duniya, ba magana wata ƙasa bace ba. Hatta ƙasashen da ake ga cewa sun yi gaba, sun yi wane ne, matsala babba a duniya a yau babu kamar cin hanci da rashuwa. Shi kuma cin hanci da rashuwa babu matakin da zai hana ɗan adam ya yi shi in ba tsoron Allah ba. In ba tsoron Allah ba abin da zai hana shi. Saboda duk wani mataki da ake tsammani a ɗauka a gwamnatance ne, a wane ne, an ɗauka, amma kuma an hwasa ba hwasa ba. Amma idan kana tsoron Allamul ghuyub, kana jin tsoron Allah, ba za ka yi ba. ‘Yan uwa musulmi, rashuwa tana da matsaloli da take barwa al'umma a cikin zamantakewar da suke na yau da gobe. Abu na farko, tana raunana ƙarhin imanin mutane a wajen musulmai. Duk mutumin da ya zamanto yana amsar rashuwa, zuciyar shi gogewa take yi, ya zamanto baya jin has. Za ka ɗauki shahada ko diplom ka ba ma mutum a da sunan cewa wannan yastahiqu, ya kai matakin da zai iya warkar da mutane, yayi kaza, yayi kaza, alhali bai cancanta ba. A me yasa? Saboda kai lakwal ɗinka privé ce, in dai mutum ya zuba kuɗi to ya wuce. Sai ka ɗauki diplom ka bashi, ya zo a kashi inda za a kashi, ya tama al'umma kisa, kisa na gilla kuma.
Kuma yana nuna faruwa da sunan rashuwa, da sunan rashuwa. Da haka imaninku zai zamanto imani ne lalatacce. Abu na biyu, yana rusa amsar rashuwa, yana rusa almabadi'u wal akhlaqiyatil karima. Duk wani abin da ka sani na mutunci, to amsar rashuwa yana rusa shi. Sannan kuma al-akhlaqiyatul karima lil mujtama' al muslim, duk wani hali wanda ka sani mai kyau a cikin al'ummar musulmi, amsar rashuwa yana lalata shi. Kuma a samu fuqdanu thiqa, babu wani wanda zai yarda da wani, kowa kawai ta kan shi ne yake. Dan an ce misali ana buƙatan kaza, ga critère ɗin da aka ɗora, ga sharuɗan da aka ɗora, ka san ka cika wannan sharuɗan, amma bakka da katkin cewa in ka ajiye takardar ka za a ɗauke kai, ba za a ma ɗauke ka ba. Amma yanzu ko dossier aka tashi a jami'a ke, ka san wani, barka bashi, ko kuma an ka tai da kanka, to aljihunka zai wakilce ka. Da yawa haka yake faruwa. Ko ka san wani, ko ka ajiye wani abu, ko kuma kai wani abu ne. To al'umma ba yanda za a yi ta ci gaba a irin wannan tsarin da ake tahiya. Wajibi ne zamanto duk wanda ya cancanta to za a bashi, wanda bai cancanta ba kuma, ko ɗan uwanka ne ko ɗanka ne kai, ka hana shi saboda bai cancanta ba. Saboda yi mishi da za ka yi ba gata ba ne ka mishi, walakantar da shi ne kai, kuma kai ma ka walakantar da kanka. Sannan kuma ka jira haƙƙin al'umma da yake saman kanka. In ka ji wasu abubuwan da suke faruwa da labarai, abin bai da daɗin ji. Mutane an ba su damar su ɗauki ma'aikatan gwamnati, mutum ya ɗauki mai wanke-wanken gidan shi ya sa cikin list a riƙa biyan shi a wata. Suna nan suna faruwa. Da haka iya daga cikin abin da rashuwa in ta yaɗu a cikin al'umma tana bar musu fuqdanu thiqa, ba wani wanda zai yarda da wani, sai zamanto kowa kawai ta kan shi yake. Sai zamanto kuma sannan abubuwa kowa zai bar su haka nan, Allah mubalat, yani ba ruwan kowa da komi. Abu na uku, tawsidul amri li ghairi ahlihi. In dai ana amsar rashuwa, to sai an ɗauki aiki an ba wanda bai cancanta ba. Daga an ba shi kuma, to kun shiga uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata yana huɗuba a saman mimbari, wani balarabe ya shigo ya ce, "Ya ma'aikin Allah, mata sa'a, yaushe za a yi tashin kiyama?" Sai manzon Allah ya ƙyale shi. Manzon Allah sai da ya gama abin da yake yi sai ya ce, "Aina urahu as-sa'ilu an sa'a, ina na ga mutumin da yake tambaya akan tashin kiyama?" Sai ya ce, "Ha ana ya Rasulullah, gani ya ma'aikin Allah." Sai ce, "Iza duyi'atil amana, idan aka wance kalar da amana, batta da wani matsayi, fantaziri sa'a, ka jira tashin kiyama." Sai tambaye manzo Allah, me alaman wance kalar da amana da rashin kulawa da ita da tozartar da ita? Yace, "Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi, idan aka ɗauki aiki aka ba wanda bai cancanta ba, to ku jira tashin kiyama." Abu na huɗu, zubar da dukiya. Saboda da kaga abin da wani yake da dukiya, ka san wannan dukiya ba hanyar kirki bai ya same ta ba, da ta hanyar wahala ya same ta ba zai abin da yake da ita ba. Sannan kuma da bujirar da kai zuwa ga hallaka. Yanzu duk mutum za a ɗauke shi a bashi diplôme ɗin santé misali, amma a ci alhali bai cancanta ba, bai karatun ba, me zai hallakar da mutane ne zai riƙai. Wanda wannan abubuwan duka kuma rashin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke gadarwa al'umma irin waɗannan abubuwa. Ƴan uwa musulmi, lalle akwai awamil, akwai abubuwan da su suke sa rashuwa ta yaɗu a cikin mutane. Na farko, rashin imani. Na biyu, rashin shugabanci. Idan zama to shugaban da kanshi abin da ya ga dama yake, to da haka wanda suke kasan shi kuma min babi aula. Idan ni ban kiyaye ba, kaga kai ba zan ce maka kiyaye ba. Sannan abu na uku, al'ajalatu fi qada'il masalihi, gaugawa wajen biyan bukatunka na rayuwa. Ka ce yau ka fara aiki so kake ka mallaki komi, yau ka fara kasuwa so kake ka mallaki komi. Da haka wannan sai sa ka mu'amala da cinikayya na haramun, wannan sai sa ka kulla alaka kaza alhali haramun ce, alaka kaza alhali haramun ne. Abu na huɗu, ƙarancin abin da wasu daga cikin ma'aikata suke samu yana kai su zuwa ga amsar rashuwa, wanda wannan kuma wajibi ne akan hukuma. Duk wanda kika san cewa zai miki aiki, to ki sa shi cikin condition ɗin da ya kamata gwargwadon da zaki iya. Shi kuma ya ji tsoron Allah, ko da albashin ya zama ɗan kaɗan, kar ka ci abin da yake haramun ne. ‘Yan uwa musulmi, hanyoyin da za mu bi mu magance amsan cin hanci da rashuwa ya zamanto ya karanta a cikin al'umma. Abu na farko, a karantar da dukkan wani musulmi cewa duk abin da kake na rayuwanka za ka tsaya gaban Allah a saman ƙafafuwanka. Ka shirya me za ka faɗi ma Allah. Kar ka ga cewa a nan ka murɗe abubuwa, ka juya takardu, an yi wane ne, an yi wane ne. Ka riƙa tuna cewa za ka tsaya a gaban Allah. Wali man khafa maqama rabbihi jannatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa diddigen ɗan adam gobe kiyama Ba zai gushe ba har sai an tambaye shi akan dukiyar shi, matsayin shi, ya aka yi ka same shi, dukiyar nan ya aka yi ka same ta, kuma a cikin me ka kashe ta. Wannan amsa ce wadda kowa za a tsaida shi kuma a tambaye shi. Ka shirya me za ka faɗi wa Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, kowa ya sani cewa duk mutumin da yake amsar rashuwa, Allah ya tsine mishi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine mishi. Da haka in kana amsar rashuwa, ka iliga kanka a matsayin ga wani wanda Allah da manzan shi suka tsine ma. Kenan wani mutum mara albarka a cikin rayuwa a duniya kenan fa, kafin kuma gobe kiyama. Da haka waɗannan abubuwan ka riƙa hararo su, za su taimaka maka akan rabuwa da amsan cin hanci da rashuwa. Abu na uku, yambaghi an ya'lama alladhi ya'khudhu rishwa anna dhalika tariqun lil azab. Ka san in kana amsar rashuwa, hanya ce ka kama ta cewa ka kai kanka wutar jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk gangan jikin da ta tsuro da haram, wutar jahannama ce ta cancance ta. Abu na huɗu, a tarbiyantar da al'umma a mataki na ɗaya ɗaya da mataki na al'umma akan cewa lalle wannan amsan cin hanci da rashuwa wata ɓanna ce wadda ita take hallaka al'umma. Idan ana amsanta, babu yanda za a yi al'umma su kai inda ya kamata a ce sun kai. Kowa iya da irin nashi musallai, kowa ya san irin matsalolin da suke faruwa a harakan da cin hanci da rashuwa. A mota ce za a tare wanda ya cancanta a ce ta cika abu kaza da kaza da kaza, a hana ta wuce ko a bar ta wuce saboda wani abin da mutumin zai ba da. Ga sunan ɓangare daban-daban, sura ce masu yawa wanda dukkan wani majali da ka sani ana amsan cin hanci da rashuwa. Allah subhanahu wataala ya shirye da mu karantar da aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Allah shirye mu, ya shirye zuriyar mu gabaki ɗaya. Ubangiji ya ji kanmu, ya ji kan mahaifan mu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. اللهم هون علينا مصائب الدنيا، اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا، اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.